الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، القائل وقوله الحق: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Yan uwa wanda suke sauraronmu da kuma kallonmu, mune muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana, yau muna 4 ne ga watan Zulqa'ada, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan 5 shekara 2023. A daidai wannan lokaci inda muka sa cewa ranaku guda uku da ba mu koma karatu ba, za mu ci gaba da kawo mutane karatu a littafin Shamsiya kafin mu koma mu ci gaba da karatu a littafin Tambihu Ulil Albab na shehun malami Malam Habibu ainihin wato Azzamfari. A dalilin da yasa ko, kamar yadda 'yan uwa suka sani, muka saka wannan littafi, dalilai ne masu tarin ainihin wato yawa. Dalili na farko shine mun faɗa mun ce an ribaci mutane, an gane cewa suna son Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai zama duk wani wanda yake da wata kasuwa da yake so isiyar ya biya buƙatarsa, to hanyar da zai bi shine bari i biyo hanyar wato a nuna cewa yana son Annabi, yana kuma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yasa da yawa daga cikin mutane aka ɗibe su aka kai su inda bai kamata a ce an kai su ba da sunan san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan i zama wajibi ga wanda Allah ya sanar da su wani abu na ilimi, bisa ga ka'idar da Allah ya maɗaukakin sarki ya ce: wa idh akadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Wallahi za ku wa mutane bayani, ba za ku ɓoye musu ba. To a wajen yi wa mutane bayanin nan za ka ci karo da matsaloli, za a yi ta zagin ka a gari, za a yi kwam, za a yi kaza, za a yi kaza. Karka damu, wannan matsala ba kai kaɗai ba ne, ba kan ka farau ba. Wannan yasa Allah ya ta ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haƙuri a cikin Alƙur'ani. So jiya na yi wata magana a waɗan Fodiyo, sai na fahimci magana tana ɗan tada hazo. Maganar da nake faɗa cewa Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ya ba wai magana ba ce ta cewa waliye ne, a'a, wannan maganan amma ajiye ta. Magana ce ta in za a zo a yi keke da keke, shin magana ce cewa ma wai ma farko tukunna wayannan mutanen musulmai ne ma ko akasin haka? Ita ce ma maganar da ya kamata a ce an zo an fara yanzu tukunna. Saboda zan zo kuma zan fitar da abu guda 10 kuma daga cikin maganganun shi Shehu Ibrahim Inyas da aqwalu ɗinsa, don mutane su gane shin mai wa'annan maganganun zai yiwu a ce ya yi imani da Allah da manzon Allah irin imanin da Allah ke so a yi da annaba, kuma zai yi irin wa'annan maganganun, ko wa'annan maganganun babu wanda zai faɗe su sai mutumin da ya saki tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne zai iya ainihin wato faɗar su. Kamar yadda ‘yan uwa suka sani, wannan shine majalisi na uku, kuma wannan littafin da muke karantawa, ita dai ɗariƙa, idan mun je gaba za mu ƙara bayani, musamman ita wannan ta Tijjaniya, sai da musulmi suka yi shekara 1000 ana bautawa Allah a doron ƙasa, wanda suka gabata ba su ma san waye Shehu Tijjani ba. Sannan daga baya 1150 a Abasamgun, kamar yadda suka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya haɗu da Shehu Tijjani ya ba shi ɗariƙa. So wannan maganan mun faɗa mun ce ƙarya ne, kamar yadda za ku zo za ku gani a cikin maganganun da suke ainihin wato faɗa da kansu. Yanzu wannan da yake matsala ce tafi wannan, idan na zo zan ƙarasa bayani. Shi wannan mutumin da tarbiyatul azkar.
Bayan ya yi tarbiyatul azkar da kansa, sannan kuma sai yake abin nan ɗin ɗariƙa. Yanzu yadda shehunan ɗariƙa suke da'awa, zan zo in na je kan gabar da suka ce ga abin da za a karanta su 12. Idan mutum ya karanta su 12, duk inda yake manzan Allah zai zo gurin. To ayi haƙuri, in na zo gurin zan ƙara buɗe bayani akan wannan matsala ɗin. Amma yau Shehu Mansur an tambaye shi da firar da BBC ta yi da shi kwanan nan, ya za a yi a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai ya ba BBC amsa, ko kuma ya ce tambayar da aka fi mai da yawa kenan. Da ya ba BBC amsa cewa shi ma nema iki, sai ya gashi a wasu karatuttukan shi a baya ya faɗi matakan da ake haɗuwa da annabi har mataki guda huɗu. Shin idan ya san cewa ga hanyar da ake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya zamanto ba yadda za a yi annabi ya rabu da kai tudu ko teku, kamar yadda ya faɗa cewa in ya faɗa cewa ra'aitu rasulallahi jada bi buguyati wa ma gaba anni dara barran wala bahara, dan girman Allah dan me ya ɓoye wa mutane kwanan nan, bai wa mutane bayani ba cewa ai ga matakan da ake bi a haɗu da annabi, mataki na farko na lawami'u kamar yadda ya bayani, na kaza na kaza, na hayyade wancan matakin, me yasa bai wannan ba? So wannan kenan. So yanzu bari za mu je tukunna, zan kunna muku shi wannan za ku ji yana ba da labari cewa Aliyu Harazimi wata ta zo gurin shi ko wani ya zo gurin shi ya ce na Fatima ta ce a ba da wani abu, sai ce a faɗa mata a inda ta ajiye ta bayar ajiya, sai ya shiga ya ɗauko.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ya ce a lokacin har aka dinga cewa ya zagi ainihin wato ya zagi sharifai a wancan lokacin yake faɗa, har wasu suka dinga cewa ya zagi wato sharifai, ya zagi sharifai.
The Bluetooth device is connected successfully.
So yanzu barin kunna ku ji maganar da shi yake faɗa a kan shi. Sannan idan an gama, ɗalibansu idan suna so su gane gaskiya, don Allah su bi yau duk wani shehi da ka sani a garin nan, ka je ka same shi gobe, in yana da wata mota ko gidan da yake zaune a ciki, ka ce jiya ne ma'aiki izo gurinka ya ce a fita gidan da yake ciki a baka, ko kuma motar da yake hawa annabi ya zo ya ce a bashi, kaga yadda za ku yi da shehin. Ka gani kai a lokacin zai yadda ya gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ka haɗu da shi. Bari ku ji a nan gurin wannan abin da yake faɗa.
Abubuwan da na haɗu da su na masifa kafin na zo nan. Walau kana lam yahtaj ila zikrihi nasa, amma fa ba ka neman ƙarin bayani abin da ake a gaban ka. Abubuwan da na haɗu da su na masifa kafin na zo nan.
Muryan
Walau kana lam yahtaj ila zikrihi nasa, amma fa ba ka neman ƙarin bayani abin da
bari gani, akwai wata hanya da ake bi wajen ƙara ƙaran abin nan ɗin, bari in gani ko zan ga abin. So bari mu zo ku ji.
ake a gaban ka. Ai wannan da mun je aikin abubuwan da na haɗu da su na masifa kafin na zo nan. Walau kana lam yahtaj ila zikrihi nasa, amma fa ba ka neman ƙarin bayani abin da ake a gaban ka. Ai wannan da mun je aikin haji, tun kan ka je manzo Allah ya sani, ya san za ka zo. Ya san za ka zo. Akwai wanda ma manzo Allah yake shirya su an yi rigima. Sai ka ga annabin wancan ba ya gan shi sai ya shirya. Shi yasa ƙarya ba ta.
Wai kun ji, duk wanda zai je aikin hajji kafin ya je manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ma san zai zo. Sana aikin hajji wai tana yi yawa wai da kai da wani kun samu saɓani cikin masu ganin annabin, saboda ka kai ka gan shi, kai ka gan shi, amma wai sai ya musu sulhu. Wai annabi ne zai musu sulhu a aikin haji cikin su, wannan ya ga annabin, wannan ma ya ga annabin, to suna rigima a nan, to sai annabi sai ya musu sulhu. Wannan yana ciki.
Abin da suke faɗa sai annabi ya musu sulhu, tare da cewa kuma fa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ina da rai, ko bayan ya koma zuwa ga Allah aka samu rikici tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, ba wanda ya gan shi a cikin su duka guda biyun ballantala ya musu sulhu. Da Allah, da rikicin da wani wanda yake ganin annabi a yanzu zai samu da ɗan uwansa, da rikicin da sahabbai suka samu tsakanin su, wanda annabi zai iya musu sulhu ya ga wannan ya ga wannan. Idan da manzan Allah yana ganin mutane har ya musu sulhu, dan Allah tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya ya kamata ya musu sulhu a daina rigimar, ko tsakanin mutanen da ke rayuwa a wannan zamanin a yanzu? To bari ku ci gaba da jin shi abin da yake.
Wani zai kare yayi ya ce na ga manzo Allah aka sake toshe wa zai razumi sun gan shi kamar lulu wayayye ne nan da kake ganin sa ya waye, amma Allah suke tsawon abu. Annabi ya ce kaman ka ba wani ya ce kullum haka ba. Wani ya zai ce sai faɗi mata ce kamar kasuwar riga ya ɗauko ya baki faɗi da ya zo sai ya same shi a shi ma yana hannu Sai ya ce ta faɗa ma inda ta ajiye a ɗauko.
Ya Ibrahim.
Ya suka ta zaki soyoyi ya zaki shi bai me da zaki yana me da zaki yana saboda Allah ya ce ta faɗa maka inda ta ajiye a ɗauko.
Kun ga shi wani yake ba da labari, Aliyu Harazimi ya zo ya same shi ya ce na Fatima ta ce a ɗauko mai katuwar riga a bashi. Sai ya ce ita na Fatima ta faɗa maka inda aka ajiye ɗauko in baka, tunda za ta turo ta ce a baka saƙo, to ai ya kamata ta faɗi inda ta ajiye saƙon a baka. Ya ce daga nan sai suka yi ta zagin, aka yi ta maganganu cewa ai ya zagi Sharifiya na Fatima. Ku duba ku gani, wato su shehin nan su ba sa iya yadda kai ka je gurin su ka ce ka haɗu da annabi ya ba su kaza. Yanzu kwanan nan fa a wani gari fa wani ya je ya samu wani ya ce ai annabi ne ya zo ya ce a sai mai roba roba. Ku ji dan Allah renin wayo. To bari ku ci gaba da jin shi, zai kawo wata kissa.
Allah ya kara masa rahama. Ya kai faɗa wannan shi ne saboda mutane suna da wannan. Yanzu wannan kwanaki wata mata ta zo faɗa wai Shehu Ibrahim ya gaya mata ni ya gaya mata in sai mata gida. Ita Shehu Ibrahim ta ce ni ma bai ban gidan ba.
Kun gani yana ba da labari wata mata kwanaki ta zo wajen shi ta same shi ta ce wai Shehu Ibrahim ya ce ya ba ta gida. Shine ta ce to ai ni ma bai bani gidan ba ballantana in baki. Ku duba ku gani renin wayo, ku duba ku ga renin wayo. To in shi yanzu bai yiwa a ce mai an haɗu da Shehu Ibrahim Inyass ya ce a ba da gida ya ɗauka ya bayar, ta yaya za a Shehu Tijjani ya ce ya haɗu da manzon Allah ya ɗauko addini ya kawo mana makarɓa, wanda har gara wanda zai ce ka ba shi gida ko mota an ce ka bayar, billahi allazi la ilaha illa huwa ya fi sauƙi da wanda ya ɗauko addini ya zo ya ce an ce ya faɗa. Kun ji shi ya ƙi yadda da wannan. Kenan isu isu ma sun fahimci cewa akwai shegantaka da fuwan ɗayan a ciki. To tun da ko haka ne, zan kawo wata magana da shi Ibrahim ya tsi a nan. To bari ku ci gaba da jin abin da yake faɗa.
Kare ne kawai yanzu a nan cikin zawiyar ma akwai wani da ya zo shi ma wani almajiri ne na halifa namu. Yawon wani kowa da irinsa wajen watansa 6 ba kuɗin mota. Ba mu sani ba. Kullum shiru dan ko ka zo ka faɗa kawai a gama a wuce gurin kawai sai yake ce ko ba mafarki ba su a fili yadda dai ka isa. Eh Allah zai iya. Yawa kai an yi ma. Yanzu shi ma ke faɗa. Shi Ibrahim ya ce ka biya mun kuɗin mota, na ce kuma ba shi bai kawo kobo ba yau. Yau a fili aka tashi sai aka yi kuma haka.
Kundi ya sake kawo wani labari cewa wani da ya rasa kuɗin mota wajen wata 6 yana so zai tafi wani gari. Ya zo ya same shi ya ce shi Ibrahim ya ce biya mai kuɗin mota. Ya ce to kuma gashi bai kawo ko kwabo ba. Wanda bai kawo ba ya ce a baka. Ku duba fa ku gani fa. To bari mu ci gaba da ji.
Ya ce biya ma. Na ce kar ka ƙarya eh inda ce ya gaya mun kan ya turo ka. Sai ya gaya mun. Ko ba ka bane? Sai ya gaya wannan kan ya turo. Ai su ba wai kai din kan alkankaje an gaya ma. Ko an sanar da shi. Ko ya ji a jikinsa. Duk haka ne yayi ba wai abu ba ne na ɓoye ɓoye ko a fili abubuwan suke.
Sa kawai mutum ya riƙe Allah, ya riƙe manzon Allah, ya riƙe faira da Tijjaniya, ya zauna lafiya. Duk kama kama wahala ne da nan wata mata ita ma da naje aka ce tana ganin annabi ta Zariya ta tana ganin manzon Allah.
To kun dai zai kawo kisar wata mata. To duk wannan iskancin da wannan fa wannan din daga wancan fa tushen fa nan ne fa ya taso fa. Daga ran da Shehu Tijjani ci ya haɗu da manzon Allah ya ba shi addini ta yadda ya ba shi ɗariƙa, sannan suka faɗa cewa musulunci ga baki ɗaya shine matakin al'islamu, ɗariƙa ita ce al'imanu, faida ta Shehu Ibrahim ita ce al'ihsanu, haka suka faɗa. To wannan ya ba mabiyan dama, kowa yana da dama yadda Shehu Tijjani ya ce ya haɗu da annabi ya ba shi kaza, kowa ma yana da iko. To wannan shine abin da muke tausaya ma al'ummar mu. An gane mutane na son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai aka shiga wannan rigar dan biyan wannan buƙatar. Bari ku ci gaba da ji.
Sallallahu alaihi wasallam kaza an kwashe ruwan rijiyar gida kawai, an ce ruwan Zamzam ne daga can ne daga Madina. An hake ƙasar kwalai, duk ƙasar gidan yanzu ya yi rami, an kwakule ƙasar duk an kwashe ta gidan, rami ci ake yi, ci ake yi. Za ka za na za ce ke ki tsaya ki ba Allah kai duk wannan hayaniya ki daina ta. Ko idan mutum ya zo yana wannan hayaniya ya ce ma ai yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga manzo Allah, karanta ayatul kursi kafa uku a nan sai zai bace, ba zai ga annabi ba. Kake saboda
Da kun ga wai wata mata ce a Zaria aka kwakule rijiyar gidanta, aka shanye ruwan, aka ce ruwan Zamzam ne saboda ta ce tana ganin annabi. Daga nan ya je ce mata ta ji tsoron Allah, kaza kaza kaza, ta bar me ma ya ce ta ba Allah. Kaga tuntuni ya kamata a faɗa masu Shehu Ibrahim ya da kuka ce tun suna tsumman zanin goyo suke ganin annabi. Wallahi tallahi da a ce wannan zamanin ne yake wannan yawon ya ci karo da mu da ya gane kure ne wallahi. Dan wallahi mu ba zai zo Najeriya ba da a gaban mu da idan mu ya zo abin da muka karanta a diwani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu sa gwamnati ta matitsi ba, alquran sai an matitsi. So wannan kenan. To kun ga shi da kansa yake cewa ta tsaya ta ba Allah. Sannan ya ce in wani ya ce ya ga annabi ka karanta ayatul kursi so uku in ka gani ko in ta gani. To kaga kenan sun yadda cewa akwai abin da yana iya bayyana a madadin manzon Allah, shi yasa ya ce a karanta so uku. Shi yasa abin da muke kunnawa na fadar bege a nan gurin da ya ce waƙarsa da ya kunna annabi zai zo, wallahi za ka gane aljini ne ke zuwa ba manzon Allah ba. Amma bari mu ci gaba da jin shi kuji.
Idan ma abin yana bayyana kai kuma kana hayaniya da abin sai gudu. Wata ta samu hajiya ta mai ta samu hajiya ta mu.
To yanzu zai gama, zai kawo kisar mamarsu. Kun ga ya gama da wannan, to zai kawo kisar mamarsu, bari ku.
Ta shafa haka da ta haka ta goga a bango, ta goga ta goga, sai ta ce da hajiya ta mu, hajiya ne kika gani? Ta ce ban ga komai ba wallahi. Ta kuma goga ta ce gashe ba, ta ce wallahi ban gashi ba. Sai ta ce da hajiya ta ba ki da rabo, ta ce ke ce ba ki da rabo, mutuniyar banza.
Kaji ya kawo labarin mamashi cewa wata mata ta zo ta samu bango ta goga ta goga ta goga, ta ce hajiya ba ki ga komai, ta ce wala ban ga komai ba. Ta sake gogawa ta sake gogawa, ta ce hajiya ba ki ga komai ba, ta ce wala ban ga komai ba. Ta ce Shehu Ibrahim ne fa, ta ce wala ni ban ga komai ba. Ta ce baki da rabo, ta ce mutuniyar banza ke ce baki da rabo. Dan girman Allah wannan abin da ita matar ta faɗa yanzu lokacin da aka ce ya bayyana Abuja akan street ko street light, wuta kan titi, mutane da suka dinga hawa sama. Muna da firar da ham ɗaya rubuci cewa yi malam ɗaya rubuci cewa karama ne yana yiwa Shehu Ibrahim ya bayyana a bango, ya bayyana a ina, ya bayyana a ina, ya bayyana a ina. So kuma dama duk wanda yanzu da ba dan mamarsa ba ce a matsayinsa na ɗan ɗariƙa ta ce bata gani ba, abin da za su yi a tun da duk wanda ya ce bai gani ba ɗan izala ne, maƙiyin annaba ne, shi yasa abadan ba zai taɓa gani ba. A kamanta ba nan wajen masallacin shehi ba an taɓa cewa ya ɓulla gurin, eh ha kawai sai a zo kawai sai a ce wai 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 shehi ya ɓulla. To wannan kun ga kenan, wannan misali ne daga cikin misalai muka ainihin wato bayar. To yanzu duk wani wanda ya ce maka yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Ka je ka same shi kai ma gobe ka ce kaga annabi, in yana zaune a gida ne, ka ce gidan da yake zaune ka zo ya tashi ya baka gidan. Annabi ne ya ka gan shi jiya kun haɗu, ya zo wajen ka, ya turo ka da saƙo, ya ce a bada gidan, ka gani zai baka gidan. Ya za a yi kai yanzu in na zo na ce maka annabi ya ce ka bani gidanka, ba za ka bani ba, sai kuma a ɗauko addini sun gurungun annabi ya rasa wanda zai ba shekara sama da 1000, sai a Abu Sanguni haɗu da Shehu Tijjani ya bashi. To zan zo za ku ji. To wannan na kawo misali kenan. To ɗariƙan nan fa da aka ce an ba annabi ya ba Shehu Tijjani san bayan shekara 1000 fa, sallah dai mun san wahayinta aka yi, azumi haka, zakka aka, aikin hajji haka, da sauran ibadoji. Wannan yasa za ku ga malaman fiƙihu suna buɗe musu babi alwala, a ce ga farillanta, sallah ga farillanta, ga sunnoninta, ga mustahabbanta. To haka fa ɗariƙa yanzu take fa, tana da farillai da sunnoni da mustahabbai da wajibai da abin da ke ɓata ta. Abin da ƙarni yanzu da za a tashi Abubakar Siddiƙu daga kabari ya leƙo a ce masa ka san wani mutum Shehu Tijjani, sai ka ƙara bayani waye Shehu Tijjani, bai san shi ba. Shekara 23 da annabi ya rayu da su ba su da wani labarin mutum Shehu Tijjani, amma gashi annabi ya ba shi wani abin da yana da sharaɗi da auradu da azkaru da komai. Idan ‘yan uwa suna da littafi a hannunsu su koma su gani. Da suka zo nan gurin suka kawo a baya cewa sharaɗinta guda biyar ne, kun ji: niyya, tsaharatul hadasi da tsaharatul khabasi, da sitirce al'aula, da rashin magana sai dan lalura. Wannan fa ba fa sharaɗin sallah ba fa, wanda tana ƙur'ani, ba fa sharaɗin zakka ba ko azumi ko aikin hajji, wanda yana daga cikin shika-shikan musulunci. Idan kuma ka ce a'a, to ai zikiri an ambace shi a ƙur'ani, sai mu ce sallah yadda aka ambace ta yanzu a ƙur'ani, muna buƙatar kai mana bayanin ta ne yadda kai ka fahimta, ko annabi ya yi bayanin ta kafin ya koma zuwa ga Allah. Idan annabi ya yi bayanin ta, ba ma buƙatar bayanin ka, i mana bayanin yadda annabi ya yi bayani. To kazalika in dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine sayyiduz zakirina, shugaban duk wani wanda ya ambaci Allah, a shekara 23 ya yi zikiri, sannan ya koyar da yadda ake zikiri. To e mana bayanin nashi, a je mana wanda aka ce an ba wani, shi muke buƙata. To shine nan sai suka ce fa ma hukumu, menene hukuncin ma idan talla bi shartin min hadhihi shurut, idan mutum iwo funtar da wani sharadi daga cikin waɗannan sharuɗan? Sai suka ce jawab an safa hukumu man ikhtalla, hukuncin wanda iwo funtar bi sharɗin da wani sharaɗi min hadhihi shurut, daga cikin waɗannan sharuɗin, butulanu zikirihi, zikirinsa ya ɓaci. Ba kuma zikiri wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ba annabi ya koyar a shekara 23, a'a, wani zikiri da aka ce wai annabi ya haɗu da Shehu Tijjani ya bashi. To kuma inda suke yaudaran mutane, maganar da suke tawaye ba abin da ke ciki sai hailala, sai la ilaha illallah, sai istighfari. Ƙarya ne, kuma zan kawo cewa ba su kaɗai ba ne. To shine sai suka ce fa yajibu alaihi li'ada, wajibi ne sake maimaitawa. Tambaya ta gaba suka ce ma allazimu fi hazihi dariqa, me ya zama dole cikin wannan dariƙan, me lazimi? Sai suka ce fal lazimu fi hadhihi dariqa salasatun, lazimi a cikin wannan dariƙa abu guda uku ne: alwurdu sabahan wa masa'an, wuridi da safa da yamma, wal wazifatu marratan fil yawmi, da kuma wazifa sau ɗaya, wa zikiril juma'ati, da zikirin juma'a. Dan Allah musulmi mu tambaye kanmu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da zikirin da ya karantar wanda ake ce masa azkarus sabah, zikirin safi. Yana da zikirin da ya karantar da ake ce masa azkarus sabah ko babu? Me yasa 'yan Tijjaniya suka ɗauke mutane daga zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka dawo da mutane kan zikirin shehunansu? Mafi karanci in baka yadda da Hisnul Muslim ba, tare da cewa ruwayoyi ne wanda suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kana musulmi, amma ai ka yadda da littafin al'azkar na al'imamun Nawawi da ya ainihin wato rubuta. To ka tafi littafin al'azkar na al'imamun Nawawi, ya yi bayanin zikirorin da manzon Allah yake yi, zikirin safe da kuma zikirin yamma. Idan manzon Allah ya tashi da safe, Bayan zikirin da ake bayan sallar asuba mubasharatan, kowa ya san akwai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Farko, alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ayatul kursiyyu ɗaya. Sannan mutum ya karanta qul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku, uku uku. Sannan ya karanta asbahana wa asbahal mulku lillahi. Sannan ya karanta walhamdulillahi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu har zuwa ƙarshe. Sannan ya karanta Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahaya wa bika namutu wa ilayka nushur. Sannan ya karanta Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta sayyidul istighfari. A istighfarin ma wannan fa shine istighfarin da ake ce masa sayyidul istighfari, wato istighfarin da yafi kowane ainihin wato istighfari. Mutum ya karanta Allahumma inni asbahatu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika, ka karanta sau huɗu. Sannan mutum ya zo ya karanta Allahumma ma asbaha bi min ni'matin bi ahadin min khalqika faminka wa'adaka la sharika laka. Sannan ka karanta Allahumma afini fi badani so uku har zuwa ƙarshe. Ka karanta hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim so bakwai. Ka karanta Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata. Sannan ka karanta Allahumma alimul ghaibi wash shahada. Sannan in ka gama ka zo ka karanta bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama so uku. Ka karanta raditu billahi rabban wa bil islam dinan so uku. Ka karanta ya hayyu ya qayyum astaghisu aslih li wa bi rahmatika astaghisu aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila tarfata aynin. Sannan ka karanta asbahana wa asbahal mulku lillahi, shi wannan har zuwa ƙarshe. Sannan ka karanta asbahana ala fitratil islam wa ala kalimatul ikhlas har zuwa ƙarshe. Sannan ka karanta subhanallahi wa bihamdihi so 100. Sannan ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10. Ko mutum ya karanta so ɗaya in akwai kasala. Sannan akwai kuma so 100. Duka fa wannan zikirin da annabi ya koya wa al'umma cewa ga zikirin da za a yi da safe. Sannan idan ka gama ka karanta subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi so 100 a so uku. Sannan ka karanta Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban idan mutum ya waya gari. Sannan a cikin zikirin da annabi ya karantar akwai astaghfirullah wa atubu ilaihi so 100. Sannan a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa so uku. Sannan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama so 10. Dan Allah, idan ana magana da ma'anar cewa zikirin safe abin da annabi ya karantar, ko alama zikirin da suke yi na safe da sunan lazumin safe ya Tijjaniya ta kunshe shi, to sai suka ɗauki mutane daga na annabi. Wannan fa babu mai kokonto cewa daga bakin manzan Allah ya fito ba, tsakaninmu da Allah. Idan to sai suka ɗauke mutane daga wannan na annabin fa, sai suka mayar da mutane na shehu ne. Mu kuma yanzu so muke a dawo da mutane kan na manzan Allah. Ita ce rigimar. To wannan yana ciki. To za ka ga wannan dai suka faɗa, sai suka ce zikirin juma'a. Wani ya kawo ai yanzu mutane sun kana waye waye, shi yasa Shehu Tijjani ya zo ya ƙirƙiro a dinga zauna ana yin zikiri da safe da yamma, sannan juma'a yi har sai rana ta faɗi saboda guduwan wa'ashi ya waye waye. Duk in ka gama sai mu ce maka Allah ya ce wa manzon Allah fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Annabi ya tsaya kamar yadda aka yi masa umarni. Waye ya bashi shi umarnin? Shi Shehu Tijjani, cewa haka za a yi. Ko Allah da ya saukarwa da annabi addini, aiwa ma kana rabbuka nasi, Allah ba mantuwa yake ba, ya san abin da ya dace da wancan zamanin da zamanin mu har zuwa tashin alkiyama. Wannan kenan. To sannan sai ya kawo a malwurdu, menene wurdi? Sai suka ce falwurdu salasatu ashiya, abubuwa guda uku ne. Me suka kawo? Sai ya ce alistighfaru mi'ata. Yan cikin abin da muka kawo a cikin zikirin manzon Allah da safe akwai istighfari 100 ko babu? Akwai. Sai suka ce wa salatul fati mi'a, sai salati 100. To ita salatul fati ɗaya daga cikin matsalarta, salatul fati ɗaya daga cikin matsalarta bayan falalolin da suka kawo a kanta, cewa suka yi wannan banda dama Jawahirul Ma'ani da aka sani aka sha kawo hujja da shi.
A nan gurin a cikin diwani, a cikin Iksirus Sa'adati, da ya zo harafi na harfin zai a harfin sinun kai sin, bayan da ya kawo har ya zo inda yake cewa a ayallahu ya rabbal bariyati salliyan ala sayyidil akwan warham tanaffusi, sai ya ce muhammadina wal fatihil mutahaqqiqil ali lima aglathu al mutalammisi. Haka ya ainihin wato ya faɗa, haka ya ainihin wato faɗa. Wa huwa khatimun rusulan atau sabaqu lahu wa hadi ila khairi sirati siratikal jalil mustaqim nahj ghayra mudallasi. Sai ya ce ma'al ali haqqal qadri qadr nabiyina wa miqdarihi al ali al azim ta'assusi. Da ya kawo shi a nan da ya gama, to a nan gurin a ƙasa namba ta ɗaya sai ya ci aqada fi hadhihi al abyad al khamsa, a cikin waɗannan baitukan guda biyar ya ƙulla salatul fatihi lima ugulika, salatul fatihi lima ugulika. Sai ya ce wa hiya laysat min ta'alifi basharin, ba dan adam ba ne ya haɗa ta, bal unzilat maktubatun, saukar da ita aka yi a rubuce, bi qalamil qudrati, da alƙalamin ƙudura. Falihada qad qila lihada, falihada, saboda wannan nin qila lihada, aka ce ma wannan kalamullahi, aka ce ma salatul fati zancen Allah ne. Wannan gashi a cikin diwani a nan, duk mutumin da yake so ya tafi in dai irin wannan bugun kake da shi na diwani, gashi da wawi ne, sai idan ka zo a shafi na 51 za ka ga gashi ana cewa la bi ma'ana anna sayyidina Jibrilu alaihi salam nazala biha, laysa kadhalika, ba ana nufin mala'ika Jibrilu ba ne ya saukar da ita, wa inna ma udifat lillahi tabaraka wa ta'ala, an jingina ta ga Allah ne, li'annaha laysat min ta'alifi ahadin, ba wani dan adam ba ne i wallafa salatul fati. Fala tirada ala hada, ba yin gaddama ko bujiro da wani abu akan wannan, illa liman amiyat basiratuhu, sai wanda basirarsa ta zama makauniya. To yanzu dan Allah, ce wanda aka yi wai wani mala'ikan alƙalamin ƙudura aka saukar da ita da a rubuce, kun ga wannan ita ce balwa ta biyu. Saboda haka ba wai mujarradin alfazu na salatin ba kamar yadda wasu ke so su sama mutane rudu. Muna ce musu cewa a wajen salati akwai abin da yake tauƙifi ne, akwai abin da yake wato shine shin da shari'a ta rufe ƙofa ta rufe, inda kuma ta buɗe ta buɗe. To yanzu rigimar ita ce cewa saukar da salatul fati aka yi, gashi nan sun ce wa hiya laysat min ta'alifi basharin bal unzilat maktubatun bi qalamil qudrati, da alƙalamin ƙudura aka saukar da ita. Daga in ko saukar da ita aka, kaga dole ya zama Allah ne ya saukar da ita, dan bai yi wa mala'ika ya zo ya kawo saƙo idan ba Allah subhanahu wata'ala ba ne ya aiko shi. Yace da wannan ne fa lihada qila lihada kalamillahi la bi ma'ana anna, aka ce mata ita ma maganar Allah ce, ita ma salatul fati. Salatul fati sai aka ce mata maganar Allah ce. To kun ji masifa ta biyu, balwa ta biyu kenan. To kaga sai suka kawo maganan salati a nan gurin cewa za a yi salati kaza, sannan wal hailala da kuma hailala la ilaha illallah 100 100. Da wannan salatin da suka kawo istighfari da salatul fati da suka ce saukar da shi aka yi rubuta a cikin takarda da alƙalamin ƙudura, har ma ana ce mata ita ma maganan Allah ce so 100. Duka fa na farko ku duba ƙaryar da ke ciki, sannan na biyu ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ne ya koyar da yadda za a yi. A'a, wani mutum ne kawai ya zo ya zauna ya tsara, ya ce shi yana ganin ai abu kaza lokaci kaza da safe ai kaza, ga kuma na annabi a daidai lokacin, amma manzon Allah aka ajiye mai nashi aka ɗauki na Shehu Tijjani. Ta yaya za a yi a ce mana mutanen nan ba kishiyantar addinin manzon Allah suke yi ba? To shine sai ya ce mal wazifatu, me wazifa? Sai ya ce fal wazifatu arba'atu ashiya, wazifa abubuwa guda huɗu ne. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum 30 marra, so 30. Wa salatul fati, zaka karanta salatul fati 50 so 50. Wal haylala, zaka yi haylala 100 so 100. Wa jawharatul kamali, Ita kuma jauhara na ashara zaka karanta ta su 12. Liman yuhsinuha, ga wanda yake iya kyautata ta. Zaka karanta jauhara mutatahhiran bil ma'i, dole sai kai alaula. Za mu zo cikin baituka za ku ga sun faɗi cewa ita jauhara ba a karanta ta dole sai da alola. Jama'a, da labarin tambaye ku, idan ta kama yanzu musulmi babu ruwa zai yi sallah sai taimama, ana iya yin taimama a yi sallah ko ba a iya yi? Ana iya yi. Ƙur'ani a matsayinsa na zancen Allah, idan lalura ta kama za ka ɗauka ba ka da tsarki a fahimtar ka cewa ba a ɗaukan ƙur'ani sai da tsarki, za ka iya yin taimama ka ɗauki ƙur'ani ko ba a iya yi? Za a iya yi. Amma ita jauhara sun ce ba yadda za a yi ga wanda zai karanta ta dole su yayi alola zai karanta ta. Za mu je jan gurin. To wannan dolen cewa ba za a yi kaza ba kuma a addini, to yana buƙatar fa nassi daga Allah ko manzon Allah. Sannan cewa ma ba za a karanta jauhara ba so 12 sai da alola, dole ga wanda zai karanta ta, wannan ta yaya za a ce ba sabon addini aka shigo da shi ba? Kuma in an zo in Tijjaniya su zo kuna maganan cewa wai izalar yaushe ta zo, in haka ne mu ma sai mu ce muku Shehu Tijjanin yaushe aka haife shi? Tun da gaba ɗaya fa Muhammad bin Abdullah ya riga shi zuwa duniya da shekara 35, wanda kun san wanda ya baka shekara 35 a duniya ko ya haife ka. Shi yasa har ya gama rayuwarsa ta karantar da addini ya koma zuwa ga Allah, bai ma san wani mutum Shehu Tijjani ba, bai ma sani ba. Wannan yana ciki. To sai suka ce liman yuhsinuha mutatahhiran bil ma'i, wa illa in baka iya jauhara ba to fa salatul fati, sai ka karanta salatul fati lima ugulika, lima ugulika sai ka karanta 20 marratan, so 100 a so 20. Wa yaqra'uha al musafiru al azkar, matafi zai karanta a wa yaqra'u al musafiru al azkar kullaha. Kunji azkar fa na Shehu Tijjani wanda ya ce annabi ya bashi bayan shekara 1150, shi kuma annabin nashi da ya kawo ya karantar da mutane shekara 23, a ajiyewa annabi nashi a ɗauki na Shehu Tijjani. A rakiban, kana kan abin hawa, o mashiyan, ko kana tafiya a ƙasa, illal jawharatul kamali fa innahu yaqra'u badalaha aw yajlisu, domin shi zai karanta musanyarta ko mutum ya ainihin wato zauna ne ya karanta ta. Ita jawharatul kamali in zaka karanta, ko dai ka karanta badalinta idan kana tafiya, ko kuma idan ba za ka karanta badalinta ba kana ganin dole ita za ka karanta, to ita jauhara fa to dole sai dai a zauna. Kaga kana iya karatun Qur'ani a tafiya, shi yasa kowa a dawafi a ɗakin Ka'aba in ka ga dama kana iya kana dawafi karatun Qur'ani kake. Ita kuma jauhara dole sai an zauna ko ka karanta badalinta. Dala me ake so a nuna maka? Ga wani abu fa, amma har Ƙur'ani ma ya fi shi, ya ma fi littafin Allah Ƙur'ani kima. Idan ko ba haka ba, ta ina ne izama ya halatta a iya ɗaukin Ƙur'ani a yi taimama a karanta, amma bai halatta a yi taimama a karanta jauhara ba? Ta ina ne ya zama ya halatta a yi sallah da taimama amma bai halatta ba a yi mai a karanta jauhara da taimama, bai halatta a karanta ta da taimama ba, dole sai an yi alwala? Ta ina ne? Wallahi tallahi mutanen nan sabon addini suka shigo wa mutane da shi, suke ƙoƙarin yakice mutane da abin da ya tabbata na annabi su ɗora su akan wanda ba na annabin ba. Sannan sai suka shiga wata riga. Zan kawo misali saboda lokaci. Da suka tare sai suka ce ma zikiru yawmil juma'a, me zikirin ranar juma'a? Fa huwa shine alhailalatu fil jama'ati ba'da al-asr, shine hailala bayan me la'asar a cikin jam'i bila haddin, ba tare da iyakancewa ba, ilal gurubi, har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Wani abu da mutane ba su gane ba na cikin dalilin da ya sa a fahimci kalmar shahada. Daga lokacin da la ilaha illallah ka faɗe ta, abin da yake baka ma'ana dunkulalliya shine fa tauhidi, babu shirka. Sannan zaka bi sunnar Manzon Allah ba tare da bid'a ba. Yana cikin ma'anar la ilaha illallah. So faɗar la ilaha illallah ko istighfari ko mai yana da kyau.
Amma a gane in ana so a yi Allah ya karɓa fa, dole sai dai a yi su yadda manzon Allah ya karantar. Shine abin da Ibn al-Qayyim ke cewa turqul huda masdudatun illa ala man amma hadal wahyi wat tanzila. Duk wata hanya da wani ɗan adam zai bi isa da zuwa ga Allah, to an riga an rufe ta, sai idan mutum ya dawo ya bi ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shin a matsayin annabi na sayyidu zakiri na sahabbai sun faɗa da bakinsu sun ce sun fi kowa. To shin an taɓa samu irin wannan yanayin da annabi da sahabbai kawai su zauna a irin wannan tun daga safe har dare? Kuma sannan a ina manzan Allah ya ba da umarnin ai haka? Dan dama ɗayan biyu ne, ko da ya zamanto wasu sun yi a zamanin shi bai hana ba. Ka san yanzu sun tashi za su kare abin, suna zuwa su je su ɗebo hadisai da ife na ƙarya wanda ba su inganta ba, dan su ba ruwansu da maganan ya inganta ko bai inganta ba. Kwanan nan na ga wani yana kafa hujja da hadisi da ife a cikin su, da aka tashi ya magana ya ce ta ko dai da ife ne ya fi ubanka, haka ya kawo. To shine yake faɗar wannan. Sai suka ce wal ma'azuru, wanda ake masa uzuri fi adami hudurul jama'a, wajen rashin halartar jama'a, ya zukuru 1200, to shi zai ambaci la ilaha illallah 1200 min alhailalati wala qada'a fiha, babu ramuwa a ciki. Wa man tarakaha, wanda ibatta ma'al jama'a, tare da jama'a, wannan wanda yana da uzuri bai samu an zo an yi cikin jam'i da shi ba, zai zo ya la ilaha illallah so 1200, sannan babu ramuwa. Amma wanda ya batta cikin jama'a ba tare bigair uzurin shar'iyyin, kaga wai ba tare da uzuri na shari'a ba, ba fa shari'a ba ce ta kawo wannan tsarin ta ce ayi, a'a, wani ne kawai suka haɗu da annabi ya ce ya bashi, daga nan kawai ya zo ya tsara ma mutane wannan, kuma wannan abin aka za ka mai da shi addini, aka yi ta bala'i yanzu. Sai suka ce to in mutum ya bar zuwa zikirin juma'a ba tare da uzuri na shari'a ba, to yukusha alaihi su'ul khatimati, to ana jiya maka tsoron da kai mummunar cikawa. Wal iyadu billahi, muna neman tsarin Allah. Wa yaqra'u hadhihi al azkara kullaha, zai karanta dukkan wa'annan azkar bi tayammumin wahid, da tayammama ƙwaya ɗaya, bila tulin, ba tare da tsawo ba, aw bi tayammumil fardi, ko da tayammama na farilla, aw nafil, ko nafila, lal aksu, banda akasin wannan. Jama'a, dan Allah ku duba yanda Allah wannan bayanan da ake ana faɗar sharaɗi da rukunai da ƙa'idoji. Wannan ba za ka ɗauka wata sallah ba ne ko wani azumi ko wata ibada da Allah ya ma annabi wahayinta ya ce ga yadda za a yi, sai malamai su ƙarin bayanin ga yadda za a yi. In kana maganan zikiri, ai an yi wahayin cewa ai zikiri a Ƙur'ani, sai mu ce eh, kamar yadda ya wahayin cewa ai sallah a Ƙur'ani ba. Amma kawai zan zo ne yadda na ga dama in yi sallah, ko shehinka ne zai tsara yadda za a yi sallah, ko manzon Allah ya yi bayanin yadda za a yi sallah, malaman musulunci sun yi bayani a littattafansu. To yi mana bayani yadda aka yi, ba yadda kawai wani ya zo ya tsara ba. Wannan kenan. To magana ta ƙarshe da nake so kusan in rufe da ita a cikin wannan diwanin, Ausaqul Ura fi madahi sayyidil wara, yana cikin baitukan da muka yi ta gardaddami da su kwanaki a kai. Allah ya sa ka in manta maganan wannan da ya kawo a cikin wannan littafin nashi. Kun ga littafin nan, to zan kawo inda su ya kafa kawo falalar Shehu Ibrahim Inyass, cewa ko kafiri ya ga Shehu Ibrahim Inyass a lahira in aka ji ya abin nan. Nan da ya zo wusulu jami'il malikina bi habliya, kwanaki da aka samu takaddama lokacin da na yi amfani da wannan bugun Hafsu, na ce wusulu jami'il masikina, da suna so su wawantar da hankalin mutane, sai suka ce ai an karanta kuskure, malikina, wai ai wusulu jami'il masikina ne. To jama'a, diwani yana da kwafi guda biyu. Me nake nufi da kwafi guda biyu? Akwai bugun Warshi irin wannan na gida namu, sannan akwai bugun Hafsu irin wannan da aka sani. To wannan mai bugun Hafsu hawarshu shi yake da wusulu jami'il masikina, wannan mai Hafsu shi yake da wusulu jami'il malikina. Wanda suka yi ƙoƙarin nuna cewa ai ba a karanta daidai ba, ko dai jahilai ne, Ko ku a'a, 'yan son zuciya ne suna so a yi ta dalisi a hana al'umma gane gaskiya. Bari ku ji. Nan da ya zo ya ce wasuli jami'il masikina bi habliya ta haƙaƙahu man lam yukaddib bi rabbiya wa jawbi fayafin fil ma'arifi lam turan faqad qasara al aqtab an darki sha'awiya bi fadli ilahi nasi jalla jalaluhu hubbi rasulillahi taha nabiyya. Sai ya ce halabtu yaminan innani la yuhibbuni suwa as'adun wal aksu fi hali bugdiya wa qad alima al aqtab anni khadimuhu fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya wa ma qultu qawli shadihan mutabajjihan wa ma massani sukurun yughayyibu aqliya wa inna khututi lil anami sa'adatun falam yashqa yawman man ra'ani wa khatiya wa ma qultu hadha duna idin wa innani la aktumu sirran la yubahu li ghayriha. Me yake faɗa? Cewa yake wusulu jami'il masikina, saduwan dukkan waɗanda suka yi riƙo bi habliya da igiya ta ni Shehu Ibrahim Inyas. To mallam yukaddib, duk mutumin da bai ƙaryata ba bi rabbiya da Ubangiji na ta haƙaƙahu, ya tabbatar da wannan. Sai ya ce wa jawbi, yankewa ta fayafi dazuzzuka fil ma'arifa a cikin ilimin ma'arifa. To dajin da na shiga dazuzzuka na kutsa lamturan ba amma nemi a cin mun ba. Sai ya ce faƙaɗi ƙasar al'aktabu, kai manya-manyan kuɗubai ma sun taƙaita an darƙi sha'auya dangane da riskar fagen da na riga na kai inda cikin ilimin ma'arifa ne. Sai ya ce kuma na kai nan ne, sai ya ce bi fadli ilahin nasi, da falalar Allah shugaba ubangijin mutane jalla jalaluhu wanda girman sa ya buwaya, wa hubbi rasulillahi, kuma wai da san annabi ne ɗaha nabiya, wanda shine ɗaha shine annabi na. Sai ya ce halaftu yaminan, na rantsi da Allah in ji Shehu Ibrahim Inyas, innani ni Inyas la yuhibbuni, babu wanda zai so ni siwa as'adin, sai mafi arzikin mutane, ismu tabdil ne, wanda mafi arziki shi zai so Shehu Ibrahim Inyas. Wal aksu, akasin haka kuma fi hali bugdiya, wanda ya samu kansa halin yana ƙina shine mafi tsiyar mutane. Ba wanda zai ƙi Shehu Ibrahim Inyas sai mafi tsiyar mutane shi zai ƙi Shehu Ibrahim Inyas. Sai ya ce wa qad alimal aqwamu, mutanen sun sani, yana nufin waliyai da kutubai, anni khadimuhu, ni ɗin nan Shehu Ibrahim Inyas ni nake wa annabi hidima. Da haka sai ya ce fa waslu habibillahi, hanyar da za a sadu zuwa ga masoyin Allah yulfa ana samun ta ne bi wasliya ni Shehu Ibrahim Inyas in an sadu da ni. To da ya gama ne sai ya ce wa inna khututi, rubutun hannuna sa'adatun arziki ne lil anami ga talikan duniya. Suna fassara guda uku, suna cewa rasmi ita ce fassara ta farko, rubutun hannun Shehu Ibrahim Inyas. Suna cewa inna khututi ‘'ya'yan Shehu Ibrahim Inyas. Suna cewa inna khututi tafiye-tafiyen da Shehu Ibrahim Inyas yi. Amma mafi bayyana shine wa inna khututi, abinda na rubuta da hannuna, sa'adatun arziki ne lil anami ga talikan duniya. Da haka falam yashqa yawman, da ɗai ba zai yi arziki ba marra'ani, wanda ya ganni ne Shehu Ibrahim khaddiya ko ya ga abin da na rubuta. A nan gurin a nan ba ta shida da suka zo da kansu sai suke cewa ai man yuhibbuni, Shehu Inyas ya ce duk mai so na sa'idun arziki ne, wa man yubghiduni, wanda kuma ke kina shaqiyun matsiyacin lahira ne. Razaqanillahu ko razaqanallahu mahabbatahu bimannihi wa fadlihi, Allah ka azarta mu da sansa da falalarsa da baiwarsa. A nan ƙasa a nan ba ta bakwai da suka zo sai suka ce marra'ahu radiyallahu ta'ala anhu, duk mutumin da ya ga Shehu Ibrahim Inyas la yashqa, ba zai taɓi ba. Sai ya ce a wirasa ahmadiyya, wannan gado ce ahmadiyya. Wa kaza haka nan marra'a khattahu, duk wanda ya ga rubutun Shehu Ibrahim Inyas, wa huwa al-muradu bihi, shine abin da ake nufi da shi shine khattu anamilihi, rubutun hannunsa, fa ru'yatul fi'li ka ru'yatul fa'ili. Da haka idan kaga aikin mutum ai kaman kaga mai aikin ne. Aw al-muradu min a man qaddamahu min talamizihi, ko ku wanda ya gabatar a cikin ɗalibansa, wa azina lahu bit tarbiya, ko ya masa izini da tarbiya, fa man tarabba ala yadihi, duk wanda ya tarbiya a hannun Shehu Ibrahim, kaman tarabba alaihi, Ko in kai tarbiya a hannun ɗalibin Shehu Ibrahim, kamar kai tarbiya a hannun shi ne. Sai ya ce fal kullu mufidun insha Allah, kowanne yana da fa'ida. Kun gani? To inda babban mushkilar take da ya ce wa inna khududi, rubutun hannuna, sa'adatun arziki ne lil anami ga talikan duniya, falam yashqa yawman, da ɗaya ba zai taɓa rashin arziki ba, marra'ani wanda ya ganna wa khadiya ko ya ga abin da na rubuta. Dan Allah mu dawo, ba mu'jizar da aka ba wa manzon Allah ita ce alqur'ani mu'jiza mafi girma ba? Manzon Allah ya taɓa cewa duk mutumin da ya buɗe ƙur'ani i gani, mujarradin ganin ayin rubutun haka ko ayin, shikenan ba za ka taɓe ba. Ko shi manzon Allah ya taɓa faɗa cewa a lokacin da yake dare daga mujarradin ganinsa ba tare da itikadi da yadda da cewa shi annabin Allah ba ne, shikenan an sha, babu matsala. An taɓa yin wannan? To da ya gama sai ya ce wa ma qultu haza, a abin da na faɗa ɗin nan a can baya da ya ce wa ma qultu qawli, da ya faɗa ya ce ban faɗi wannan magana ta ba shaɗihan, ina mai ainihin wato surutai, mutabajjihan, ina mai taƙama, wa ma masani sukurun, kuma wani maye bai shafe ni ba, yugayyibu aqli, wanda zai tafiyar da hankalina. To nan ne sai ya ce wa inna khutudi, rubutun hannuna arziki ne ga talikan duniya. Duk mutumin da ya ga Shehu Ibrahim Nyass ko ya ga rubutun shi to ba zai taɓe ba. Da ya gama sai ya ce ma qultu haza, ban faɗi wannan ba duna izinin, sai da na samu izini daga manzon Allah. Wai cewa rubutun hannun shi da shi wanda ya gan shi ba za su yi tsiya ba, bai faɗi wannan ba sai da ya samu izini daga manzon Allah. Da Allah ya faɗa mana ina annabi ya mai wannan izinin. Sai ya ce wa inna ni Shehu Ibrahim la'aktumu sirran, ina ɓoye wani sirrin ma cikin abin da muka yi da manzon Allah, la yubahu, ba a bayyana shi li ghairi, ga wani na, ga wani wanda ba ni ba. Wannan abin da ya faɗa wai yana cikin abin da manzon Allah ya mai izini ne ya faɗa, shi yasa ya faɗa. Tattaunawa suka yi da manzon Allah, annabi ya faɗa mai, shi yasa ya faɗa. Shi yasa ya ce wa ma qultu hadha, wannan maganar da duk na faɗa muku ban faɗa muku ita ba duna izinin, ba tare da izini ba, sai da ya samu izini daga fadar annabi. Wa innani, ni ɗin nan Shehu Ibrahim, la'aktumu sirran, kai na ma ɓoye sirrin da la yubahu, ba a bayyana shi li ghairiya, ga wani na. Da ya gama ɓannar da ya yi sai ya ce wa za kulluhu, wannan duk matsayin da na faɗa maka na samu min hubbi sayyidi mursali, saboda san da na yawa shugaban annabawa ne, alaihi salatullahi, a salatin Allah ya tabbata ga annabi, wal tu'li sha'aniya, sannan manzon Allah ya ɗaga sha'aninsa. Ku duba ku gani ba. To ɗauko shin annabin da shi ya so, littafin da annabi ya zo da shi daga gurin Allah ya samu wannan darajar na rubutun Shehu Ibrahim, cewa duk wanda ya ga rubutun Ƙur'ani mujalladin rubutunsa ba zai taɓe ba. Sannan akwai mutanen da sun rayu da manzon Allah, sun yadda an yadda sun gan shi, amma da ba su ba annabin ba. Wasu akwai ma sura a Ƙur'ani cewa ‘yan wuta ne irin su Abu Lahab. To sai gashi matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai da shi, bai faɗa ba, sai gashi Shehu Ibrahim ya kai wannan matsayin. Sannan kuma sai ya ce wai kuma duka wannan saboda san manzon Allah ne ya samu wannan matsayin. Haka ya faɗa. To yanzu tunda ya ce wa ma qultu hadha duna izinin wa innani, bai faɗi wannan ba sai da ya samu izini daga fadar manzon Allah ya faɗa. To dala muna aika ma 'yan Tijjaniya saƙo. Mu dai ba za mu yi maganan haƙiƙa da ku ba, don kun san ba mu yadda da ita ba. Shari'a za mu yi magana da ita, ita ce kowa ya yadda. To a shari'ance ku faɗa mana inda annabi ya wa Shehu Ibrahim ya izinin ya faɗa haka. Shikenan kawai, bas kawai a faɗa mana inda annabi ya mai izinin ya faɗi wannan, shikenan kawai. Wannan kuma da yake wa innani la aktumu sirran la yubahu li ghairi, wannan ku ta shafa tsakanin ku da shi, mu ba ta shafe mu ba. Wannan sirri dama da ake ta ɓoye ɓoye, an ce a ɓoye a ɓoye a ɓoye, wannan ku ta shafa, mu ba ta shafe mu ba. Wannan shine. To yan haka ƴan uwa, mun ji darasi na biyu yau a na uku. To ta yi ba mamaki duk da muna da uzuri gobe, amma ina ganin ta yi ba mamaki in dai awa ɗaya ne mu daure gobe za mu sake yin ɗaya.
Saboda muna da wasu uzurrukan da watakila ba za su ban mu ba in mun shiga satin mu sake yin wani karatun. So insha Allah za mu daure gobe da mu ƙara yin darasi ƙwaya ɗaya gobe da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan littafi yana nan akan page ɗinmu, kuma wannan littafin ana samun shi a gurare daban-daban. Saboda haka a neme shi don ku gane sharrin da suke dasa ma yara tun suna ƙanana wajen raba su da abin da ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka wannan shine iya inda za mu tsaya kenan. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. ‘Yan uwanmu mutane da suke son Allah da gaske, suke son manzan Allah, aka yaudare su da irin waɗannan abubuwan. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka nuna musu gaskiya ka kuma ba su ikon binta. Wannan shine kawai fatan mu zuwa ainihin wato gare su. ‘Yan uwa, sai mun haɗu da ku gobe insha Allah. Gobe ma za mu yi wani karatun da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.